To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci a wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 15 ga watan biyu shekara ta 2024. Muna tare da saƙo ko kuma ce saƙon da ake masoya na duniya suke aikowa 'yan wasanmu, wato 'yan dambe kenan na wannan wanda muke tare da su a nan jihar Nasarawa, nan Maraban Nyanya, da kuma ma waɗansu waɗanda suke wajen jihar nan kamar irin su jihar Kano, jihar Kaduna, Sokoto, Katsina da sauransu, duka ana aiko saƙo mu miƙa musu. To a wannan rana akwai manyan saƙonni wanda aka aiko wanda za a raba 'yan dambe a wannan rana. Kuma bayan haka na san masu kallo ga 'yan damben nan duka muna tare da su, za mu kira mutum ɗaya bayan ɗaya mu miƙa masa saƙon da aka ce a bashi. Musbahu, bara in fara. Akwai wani bawan Allah wanda ake kiransa Muhammad Idris daga jihar Neja. Muhammad Idris daga jihar Neja masoyi ne na Gurmaɗa wanda ya aiko wa Bahagon Ali Kawoje ₦7,000. Ya ce a bawa garkuwan Yahayan Tarasa ₦1,000, ya ce a bawa Shagon Aisha ₦1,000, ya ce a bawa Autan Aisha ₦1,000. Sai shi wannan saƙo na Muhammad Idris ga shi nan kamar yadda na faɗa, Bahagon Ali Kawoje 7,000, garkuwan Yahayan Tarasa 1,000, Shagon Aisha 1,000, Autan Aisha 1,000. Ka ji Musbahu wannan saƙo na Muhammad Idris. Sai mai babba boss ɗan jihar Maiduguri, ɗan unguwar Ogu a Maiduguri. Shi wannan masoyi ne shi ma na Gurmaɗa. Ya aiko da kuɗi ₦2,000, ya ce a bawa Bahagon Ali Kawoje. Babba boss unguwar Chado, Maiduguri. Shi ne ya aiko da ₦2,000, ya ce a bawa Bahagon Ali Kawoje ₦2,000. To Musbahu, sai ka karanto kai ma mu ji, kai kuma me za ka karanto mana?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuke kallo, manya-manyan mutane a gari wanda suke ba da wannan manyan saƙonni suke sawa a bawa 'yan dambe kamar yadda kuke kallo. A gurguje, Ali Muhammad, wanda saƙo wanda suke hannuna yanzu wanda za mu gabatar da su kafin mu bayar, muna tare da 'yan dambe a wannan gurin wanda za mu ba su wannan saƙo. Na farko akwai wani bawan Allah wanda yake Saudiya, sunansa Ubangari, wanda Ubangari ya turo da naira kuɗi ₦7,000, ya ce a ba Bahagon Ali Kawoji ₦5,000, ya ce a ba Autan na Aisha ₦1,000, wanda ya ce a ba wa Sale ne shi ma ₦1,000 a ciki. To abu na biyu, akwai wani bawan Allah shi kuma wanda yake a Lagos, Ado Yalo. Ado Yalo dai mazaunin ɗan Maiduguri ne amma mazaunin Lagos. Ɗan Maiduguri mazaunin Lagos wanda shi ma ya ce London ciki Maiduguri. Wanda ya ce a bawa Alasan shagon 'yan sanda ₦5,000, ya ce a bawa Tulan shagon tuwo 1,500, wanda ya ce suna burge shi da wannan ƙoƙari da suke yi a ɓangaren harkar wasa, shi ya sa a zo a ba su. To alhamdulillahi, sai babban saƙo wanda muke da shi wanda ya taho daga birnin America. Wato Daga ƙasar America za mu ce.
Daga ƙasar America.
Wato ƙasar America shine wanda dai saƙon da ya haɗo da kowa da kowa wannan saƙo. Wannan saƙo shine na Hajiya Aisha, wato jirgin ta ya dira a Maraban Nyanya kamar yadda kuke kallo, wanda Hajiya Aisha ta zago jaka ta ce a bawa manya-manyan 'yan dambe da yara-yaran 'yan dambe da makaɗa. Akwai wanda ta ce a bawa Dogo ɗan Maiduguri ₦3,000, sannan ta ce a bawa Ajilo ₦3,000.
Ajilo maroƙi kenan.
Ajilo maroƙi.
Ka rinƙa ɗan bambancewa, eh.
Sannan ta ce a bawa Autan na Aisha ₦3,000, a bawa ɗan Najib ₦3,000, a bawa Yahayan Bahagon Yahaya ₦3,000, Alasan ₦3,000.
Alasan garkuwan Bahagon 'yan sanda kenan.
Eh, Alasan garkuwan Bahagon 'yan sanda. Sai a nan ma Bahagon Ali Kawoji ta ce a bashi ₦3,000, Bahagon Autan Mamman ₦3,000. Ɗan Aliyu ₦3,000.
Ɗan Aliyu ɗan Shago.
Bahagon 'yan sanda ₦3,000. Lagada ₦5,000. Yawwa, sai kuma yaran makaɗa Wato kamar su yaran su Waziri, su ma duka ta ce a ba su 5,000, sai shi kansa Waziri ta ce a bashi 5,000, Labaran ₦5,000, Autan Mamman ₦5,000, Anas lafarurrukan nan wanda suke busa wasanni su duka lafarin suka ce a ba su 10,000.
Anas Lafari kenan, eh.
Yauwa, sannan akwai, to ina ji dai wayannan su ne saƙonni dai wayanda ta gwangwaje wa, sai su Ali Terminator da sauran dai duka 'yan YouTube ɗin nan ta ce a ba su 10,000. To mune wa da kowa da mune mata fatan alkhairi da wannan ƙoƙari da ta yi, kuma insha Allahu rabbi yanzu a wannan lokaci za mu gabatar da wannan 'yan dambe ɗaya bayan ɗaya wanda za su zo su karɓi wayannan saƙonƙuna a wannan lokaci insha Allahu rabbi.
A wannan lokaci saƙon da ita Hajiya Aisha daga ƙasar Amerika ta aiko, da kuma wanda Alhaji Muhammad Idris daga jihar Neja ya aiko, da wanda Boss daga jihar Maiduguri ya aiko, gashi nan za mu fara miƙawa su waɗannan waɗanda aka ce a ba su saƙo, irin su Bahagon Alkawaji da shi Wazirin Labaran ɗan Gwamba, wato makaɗin maza. To bara in fara miƙa nawa, Musbahu. Akwai kamar yadda na gaya maka Bahagon Alkawaji, akwai shi Muhammad Idris daga jihar Neja ya aiko maka da ₦7,000. Sannan Boss wato daga jihar Baba Boss daga jihar Maiduguri ya aiko maka da ₦2,000. Shine jimillar kuɗi ya zama ₦9,000. Ga ₦9,000, ka ƙirga, kyamara ta gani, duniya ta gani cewa na baka ₦9,000. Ya cika 9,000?
Ya cika.
To Musbahu, kafin sauran mutane su zo sai ka miƙa kai kuma na ɓangaren ka. Ko?
To alhamdulillahi, ga kuma shi ma na ɓangare na wanda zan ba wa shi Bahagon Ali Kawoji na farko, wanda uban gari wanda yake Saudiya, wanda ya ce a bashi ₦5,000. Na farko.
Shi Bahagon Alkawaji kenan.
Shi Bahagon Alkawoji kenan, uban gari.
Wane ne kace? To uban gari, ga saƙonka nan zai isa ga Bahagon Alkawoje a wannan lokaci.
Ɗaya, biyu, huɗu, biyar. Bahagon Ali Kawoji, ga saƙo na uban gari da ya ce a baka naira dubu Eh.
To Bahagon Alkawaje, ga saƙo naira dubu biyar na uban gari ya ce a baka.
Na gani kuma na gode ƙwarai.
Eh, amma
Allah ya saka.
Shi wannan Mustapha Muhammad Idris shi ma nasa gashi nan, da kuma uban gari shi ma. Uban gari daga ina kace?
Uban gari daga Saudiya. Ya ce a baka wannan ₦5,000.
Daga Saudiya. To.
Sannan kuma ya ce wai ka ware jiki abin da Alasan ya ma su ga karama shine fatan su.
Shi ma Muhammad Idris.
Insha Allahu rabbi In dai ana yau ayi gobe za a gane wani.
Shi Muhammad Idris abin da ya ce mun, ya ce wai Wai Muhammad Idris abin da ya ce mun, ya ce ka san kisan da aka yi wa ɗan Daura? Ɗan Daura mai zabga zabga layin nan?
Eh, na gane.
Wai ya ce irin sa yake so kai wa Alasan.
To ai in Allah ya sa da ka san ni hannu na matsala, in dai ya buga, in dai za a faɗi, to da wuya a yi faɗuwar gaddama. In dai za a faɗi, to kuma in Allah ya so ina tunanin zan.
To Bahagon Ali Kawoji, saura jirgin Hajiya Aisha. Jirgin Hajiya Aisha wacce take Eh, wacce take To ita kuma Hajiya Aisha wanda ta ce a bawa Bahagon Ali Kawoji ₦3,000.
Ta ƙasar Amerika. Kaga ƙasar Amerika ma ana kallon ka.
Ɗaya, biyu, uku.
To Hajiya Aisha, ga saƙon Hajiya Aisha daga ƙasar Amerika.
Jirgin Hajiya Aisha ya Daga ƙasar Amerika, Hajiya, ga saƙonki ya fara zuwa hannun Bahagon Ali Kawoji.
Bahagon Ali Kawoji. To.
Bahagon Ali Kawoji, riƙe.
To Hajiya, na ga sabo, Allah ya saka da alheri. Na gode ƙwarai. Allah ya rufa asiri.
To Hajiya, ga mutum ɗaya mun fara da shi, to sannan mun jiyo kuma ɓangaren wato makaɗan maza. Eh, ga mu ga Waziri, wazirin ɗan
Masu kai maza rami, masu kai maza rami, wani ya fita wani ba zai fita ba.
Wani ba zai fita ba. To Waziri, akwai Hajiya Aisha, jirgin ta da za a Maraban Nyanya, wanda ina ji wanda bata taɓa ba, kai waye ma bata taɓa ba. Ta taɓa kowane ɓangare.
Ka ce ta yi lodi.
Eh, ta yi wa wallahi gaskiya. To a Hajiya Aisha wacce take mazauniya America, wacce ta ce a ɗauki kuɗi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wannan 5,000 Ta ce a bawa wasu.
Ta ce a baka.
To godiya muka yi Hajiya Aisha. Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah da kika ba mu ƙara lokaci domin su.
Sannan ta ce kuma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wannan 5,000 ta mai gidanka ce, Labaran ɗan Gwamba.
Eh, ka wakilce shi.
Wanda Labaran ɗan Gwamba mun ga baya nan, ya ce za ka wakilce shi a bashi wannan saƙo.
Gaskiya ne.
Riƙe nan shi ma.
Godiya muka yi Hajiya Aisha. Allah ya saka da alheri. Ga kuɗin Labaran ɗan Gwamba ya zo hannu.
Ga kuma naka.
Ga nawa ya zo hannu. Allah ya saka da alheri.
To tsaya, ba a ƙare ba. Saura yaran ka wanda suke bibiye da ku su ma.
Makaɗa.
Wanda suke buga muku fata.
Bismillah. Su ma za ka wakilce su.
Suke buga muku fata.
Masu ganga.
Masu ganga kenan su ma.
Eh, ai fata kenan dai ko?
Yawwa.
Eh, fata kenan dai.
Biyu, uku, huɗu, biyar. Saƙon Hajiya Aisha kenan. Jirgin ta wanda ya sauko a Maraban Nyanya. Ita ma ga ₦5,000 ta ce gashi nan.
Allah ya saka da Sako na makaɗa ya shigo a hannuna zan gudanar da su.
Yawwa.
Nan dan Idris Ɓamɓarewa ɗan jarida Musabahu Ali ɗan jarida.
Ali Tamale.
Da ni Da babu alƙawari duk saƙon ki ya shigo Hajiya Aisha.
Ali Tamale to. Mun gode. Yanzu a taƙaice a gurguje me zaka ce Muhammad Idris da kuma Mustapha da kuma Baba Boss?
Gaskiya wallahi na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Da kuma na ga damben ga an yi shi an kasa amma ba su nuna ɓacin rai ba. Ko ba gaskiya ba. To kuma dama ana son haka. Kuma in Allah ya sa da jibiran Lahadi in Allah ya so sai na samu wanda nan ba su
To a gurguje Musbahu da yake lokaci na hararar mu kuma akwai lokaci za mu gayyato waye za mu gayyato ne Musbahu a gurguje? Wa za mu gayyato a gurguje ne? Duba mana suna.
Yanzu Akwai ai tunda duk akwai
Akwai garkuwan Yahayan Tarasa ya shigo fili da shi da autan na Aisha. To Musa labaran da kai da Bagon Alkawa da Musulmai ko garkuwan Yahayan Tarasa ka shigo fili. Yanzu muna jiran shigowan garkuwan Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma shi autan na Aisha mai dambe daga ɓangaren Gurmaɗa shi ma domin mu miƙa musu saƙon su ko. To masu kallo ga Bahagon Ali ga garkuwan Yahayan Tarasa nan ga kuma autan na Aisha nan su ma shi ma ya shigo.
Zaki mai dogo
Autan na Aisha a gurguje akwai Muhammad Idris daga jihar Neja wanda ya baka ₦1,000 ya ce a baka ₦1,000. Ehe, ga ₦1,000 ya ce a baka ya aiko maka da ita. Garkon shi Muhammad Idris daga jihar Neja. Sai Muhammad Idris daga jihar Neja shi garkon Yahayan Tarasa inda da ya sha'afa ma ya ce a bawa Yahayan Tarasa, sai na ƙara tambayar sa na ce Yahayan Tarasa ko kuma garkon Yahayan Tarasa, sai ya ce a Yahayan Tarasa, garkon Yahayan Tarasa yake nufi. To ga shi ga 1,000 ya ce a baka Muhammad Idris. Me za ku ce Muhammad Idris?
Ba mu za mu ci masa muna godiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
To Muhammad Idris he ɓangaren ka a Musbahu.
To A autan Aisha saƙonka akwai wanda uban gari na Saudiyan nan wanda ya ce a ɗauki ₦1,000 a baka. Riƙe wannan ₦1,000 ta uban gari ce.
Uban gari na gode, Allah ya saka da alheri.
To sai mu juyo kan
Allah ya bar zama
Garkuwan Yahayan Tarasa.
Sai mu juyo kan jirgin Hajiya. Jirgin Hajiya.
Hajiya Aisha daga ƙasar Amerika.
Jirgin Hajiya daga ƙasar Amerika wanda shi ma a nan ta hanga ta hango ta ce a bawa autan na Aisha ₦3,000. To ga ₦3,000. Me za ka ce mata?
To Aisha.
Hajiya Aisha.
Hajiya Aisha.
Assalamu alaikum Hajiya Aisha, na gode, Allah ya saka da alheri.
Dama kai autanta ne.
Ai ni dama autan ki ne. Kina ji ana labarin autan na Aisha, to ni ne nan. Nan nan ni ne autan na Aisha.
Ke autan na Aisha.
Ni ne autan na Aisha. Autan ki ne kin kama wannan ƙoƙari kuma na gode, Allah ya saka da alheri.
Hajiya Aisha ga saƙon ki nan da yana ta isa wajen waɗanda kika ce a miƙa. Sai a gurguje sai garkuwan Yahayan Tarasa saboda lokaci garkuwan ya yake babu Okay, bagon sa ne?
Bagon ya bagon sa.
To ga garkuwan Yahayan Tarasa mun sallame ka da kai da autan na Aisha. Bagon Yahaya in yana kusa ya shigo wannan fili. Ina Bagon Yahaya yake? To Bagon Yahaya zaka shigo wannan zaure domin ganin abin da zai wakana. Bagon Yahaya da shi da waye saboda mutum haɗa mutum biyu.
Bagon Yahaya sai wani eh.
Eh, ina shagon Aisha yake? To shagon Aisha shigo fage kai ma domin eh. To shagon Aisha daga ɓangare na akwai Alhaji Muhammad Idris daga jihar Neja wanda ya ce a baka ₦1,000. Muhammad Idris daga jihar Neja ya ce a baka ₦1,000. Ga ₦1,000 da ya ce a baka. Eh, Muhammad Idris. To Musbahu sai ka gabatar da jirgin Hajiya.
To jirgin Hajiya ya duro a kan Bagon Yahaya. Wanda Hajiya jirgin Hajiya ta ce kai ma a baka ₦3,000. Ɗaya, biyu, uku. Riƙe nan Bagon Yahaya. Me za ka ce wa Hajiya?
Hajiya Aisha daga ƙasar Amerika.
Daga ƙasar Amerika.
Daga muryarka sosai mu ji ka. Na'am.
Ɗaga murya.
Sai ta ce yanzu ta ga kana ɗan yin tsoro ba kamar da ba.
Eh, wai ta ce kaga wai daga zuwan Alasan Garkon Bagon 'yan sanda ta ga kullum sai ta ganka dai kai. Wai ya ne?
Ni Alhassan aiki ya sani.
Eh.
Ba wai wanda za a ce wai ni da ko kuma da wani abu. Shi ya sani na san shi.
Eh.
Muna da ba mu da.
To.
To a gurguje musu ba saboda lokaci, akwai shi a autan Aisha yana sako ne ko kuma?
A gurguje, eh. Eh, Autan Aisha bai da saƙo.
Bai da sako a nan?
Eh, dama saƙon nan.
To a autan Aisha muna guda mun sallame ku, sai Anas rafari da Bayya da Bayya rafari
To insha Allah.
Muna godiya.
sai su shigo su wakilci rafaris ɗin nan.
Eh.
Ina Anas rafari da Bayya Bayya Dogo ɗan Maiduguri.
Da shi da
Eh, Bayya Dogo ɗan Maiduguri. Eh, to tunda Bayya Dogo ɗan Maiduguri ba ga shi ɗaya rafari ɗin nan ya shigo.
Assalamu alaikum.
Eh, Anas zabgegen rafari.
Anas zabgegen labari.
Eh, Anas zabgegen rafari ba daga nan Maraban Nyanya.
Anas. To Anas, alhamdulillahi, masu kallon mu, wayannan su ne nasarorika na Maraban Nyanya. Za masu uku ne da shi Anas da kuma ainihin Sheltos da kuma shi Bayya.
Eh, Dogo ɗan Maiduguri.
To jirgin Hajiya Aisha daga America kuma ya sauka a kan wanda ta duro jirgin ta duro a cikin wannan gari na jihar Nasarawa Maraban Nyanya, wanda take duka wa'annan lafarin ɗin ko uku a haɗa ku gashi a baku kuɗi naira ɗaya ɗaya na naira 10,000.
Uku uku.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, tara, 10.
Mun gode sosai sosai.
To Anas, riƙe wannan 10,000. Wa'annan lafari me za ku cewa Hajiya Aisha daga ƙasar America?
Daga ƙasar Amerika. Ɗan ɗaga murya.
Ai amma da Aisha mun gode.
Ai ba abin da za mu ce da ita kawai sai godiya da sa albarka.
Albarka.
Wai ta ce a'a da Allah wai ku daina hura fasha.
Yawwa.
Eh, ta ce ku daina hura fasha.
Kamar ma Anas yake ta ce
Eh, ta ce ana tana hangen duk abin da ake, tana ganin ka a kwalba.
Ta ce tana ganin motsin ka Anas, kuma ta ce wani zubin ba ta san dai uzurin ka ba, in ka zo da safe ba ka san zuwa da yamma, wai me yasa?
Eh, tana ganin motsin ka. Eh, eh, ta ce me yasa baka son zuwa da yamma?
Abin da ya sa ka sani akwai family man ne.
Eh.
Eh.
Ina da mata biyu a gaban yara na takwas.
Eh.
Ya ga shi zai tsaya a dambe kuma mu biyu ne da bayya.
Eh.
Eh.
Ga shan su uku.
Eh.
A ce kuma ni kaɗai ne. Wannan kaga kila kuma za su wakilce ni.
Eh.
Shi sa nake ɗan masu uzuri kuma su suna nan kullum, ni kuma a family man ko wajen in na zo ina zuwa Talata, wani zuwa Laraba, Alhamis ina zuwa wani zuwa, amma kullum nake zuwa ba.
In ka zo dai ka buga babban wasa ka busa.
Mm.
Gaskiya ne.
Ni ina da mata biyu a garin zuwa takwas.
Eh.
Kuma kowa na gida ni ban ba su.
Eh.
Shi sa nake ɗan amma ba zuwa ko ina ba wani abu wani lebura ne ni.
A ɗan fita a ɗan nemo a wani wajen ko? Eh. To amma ta ce a gaya maka fashen nan da Allah a daina hurawa.
Eh. Ba shakkan wani iri kenan.
Eh, a'a ni ban san ita ta gani.
Eh, tambaya ce, shawara ce.
A to ai ni ban sani ba, ta ce dai kawai ta ce tana kallon
Eh.
Ka san shi ba shi wani ai Hausa ce
ka.
A'a tsaya
ai.
Eh.
tukun. Ta Anas, ka san kana busa fasha ko ya?
Eh, wai ka san kana
Ni ban sani ba, muna tambaya ce kamar wace irin kwashe
Eh.
Eh, a ta ce dai kawai dai a daina hura fasha.
ake Musa.
Eh, abin da ta ce kenan.
Wato abin nufi dai kana ji in na gane maganar ka in yana yi ya daina, in ma baya yi.
Eh. Eh. Eh, ya daina. Yawwa, kai sa yi sa mutanen Maiduguri akwai ganewa.
To Anas, me za ku ce wa Hajiya Aisha?
Eh.
Ko godiya alhamdulillah kuma godiya Allah saka alkhairi tunda sun tambaye.
Mutanen Maiduguri akwai ganewa.
Kuma
Wallahi.
Eh.
yanzu in Allah ya yarda za a gyara ɗin, za a ce muna ba za mu gyara.
To.
Ka san abu ne irin na alƙalanci, dole kowa da abin da ya ɗauka.
Eh.
Gaskiya ne.
Idan aka ce dama kana ra'ayin kaza, dole sai wani ya ce kai dama ɗan can ne.
Eh.
To gaskiya ne. To Anas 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 ma mun gode da wannan,
Amma a yi haƙuri, mun gode, kuma Allah za mu gyara.
Mun gode, mun gode, mun gode sosai.
yawwa Sheltos, yawwa.
Da kuma mai gida na bai ya zo Allah ya
To eh,
Eh, bayya ba
saka da
to tun da ga bayyana tun da kun karɓo wakilcin sa ya to a gurguje musu bawu lokaci na hararan mu.
matsala tunda kun karɓo wakilcin sa ai shikenan. Bayya ne kun karɓo wakilcin sa.
Ina Najib?
A
Ina Najib? Najib garkon autan ɗan Bunza. Najib garkon autan ɗan Bunza.
Eh, ga bahagon autan Mamman nan da shi da Najib wanda za su shigo yanzu.
Eh. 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 Babu autan Mamman mai dambe yana shigowa, shi ma gashi nan ya shigo fili kamar yadda kuke kallo.
To.
Eh, Musbahu, babu autan Mamman da Najib garkuwa autan ɗan Bunza ga su sun shigo fili kuma wannan sako na Hajiya Aisha zai dira gare su.
To masu kallon mu dai, jirgin Hajiya Aisha dai muna kan sa har yanzu.
Mm.
Duka har yanzu ba mu sauka saboda jirgin ya yo lodi da yawa ne, ya ɗebo mutane.
Mm. Hajiya Aisha, gaskiya kin gwangwaje kin gwangwaje jama'a yau.
Kuma godiya muke da ƙoƙari da kika yi mana Hajiya Aisha da wannan lodi da aka yi. Yanzu a gurguje Hajiya Aisha ta ba wa ɗan Najib ₦3,000.
To Hajiya
Bahagon autan Mamman ₦3,000.
Eh.
To ɗaya, Biyu, uku. Dan Najib, ga
Dan Najib, ga saƙon Hajiya Aisha daga ƙasar Amerika.
Ɗaya, biyu, uku. Bahagon Autan
Bahagon Autan Mamman, Hajiya Aisha daga ƙasar Amerika.
Ƙasar Amerika. Me za ku ce mata?
Me za ku ce mata a gurguje?
Za mu ce Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a baka. Mun gode, mun gode.
Dan Najib, garkuwan Autan Dan Bunza, me za ka ce? Wai ta ga kana ta dambe, wai ta ce wai ya hannun ne, wai ka je ka sa zarci mana. Eh, wai ka ba autan, ka ce Autan Mamman ya baka, eh, Bahagon Autan Mamman ya baka zarci. Wai kai ka ta dukan sabon gundi ya ga bai faɗuwa, ya ga bai faɗuwa.
To ni dai ba abin da zan ce da Hajiya Aisha sai na gode, Allah ya ƙara mun gode, mun gode sosai.
To a gurguje Musbahu, sai wa za ga garkuwan, wato garkuwan dunan bata jimu ba.
Duna to ba matsala. Garkuwan Duna to shikenan. Garkuwan Duna, zo ka zauna.
Eh, ga garkuwan duna da shi da waye ne ya kamata a ce sun zauna?
Garkuwan Duna.
Eh.
Garkuwan Duna gashi ya shigo shi ma. Garkuwan Duna dai su ma suna ɓangaren Kudawa.
Eh, ɓangaren kudu ne.
Ko ɓangaren kudu. To.
Ga Lagada nan, bara Lagada ya zo su zauna tare ko?
Bari to Lagada ya zo.
Lagada, muna jiran Lagada a da sauri sauri da Allah ya ƙaraso wannan wuri. Lagada dogon mola mola kenan, shi muke jira ya domin ya shigo wannan zaure domin shi ma ya zo ya amshi nasa sako. Lagada dogon mola mola kenan, gashi nan ya shigo fili domin karɓar nasa sako. To Musbahu, ga Lagada dogon mola mola ga kuma
Musa Ibrahim Lagada, sannan ka da shigowa, ga kuma wato Garkuwar Duna shi ma muna tare da shi.
Eh, Garkuwar Duna yana wani dama.
A naka ne?
Wa ga wani iya bare ne wai.
Ko kai tsaya, kai ba are ne.
Eh,
kuma gurin mata ne.
Kuma bakudi ne.
Kuma ni Jamus ne.
Kuma bakudi ne.
Kuma ɗan independent ne.
Independent.
Eh.
Duk ka haɗa.
Dukkan nawa ne. To haka Allah ya ce ai.
Gaskiya ne. Kowa ya zama naka ba, a haɗa kai.
Kowa naka
Gaskiya ne. To. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
To Lagada.
Musa Ibrahim Lagada, ga sako daga Hajiya Aisha.
Daga ƙasar Amerika.
Daga Amerika.
Allahu Akbar.
Kaga Turawa ma kallon ku suke
Kaga da tura kenan.
Eh.
Sun san Lagada.
Wallahi.
Sun ce wani shege ne ko?
Eh.
Ga Duna, ga sako. Me za ku ce wa Hajiya Aisha?
Godiya nake, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro mu.
Lagada, me zaka ce wa Hajiya Aisha da ƙasar Amerika?
Hajiya Aisha ai ta riga ta ce ai.
Eh.
Ta riga ta gama.
Ta riga ta ce ai.
Eh.
Amma abin da za mu ci Hajiya Aisha.
Eh.
Mu muna miki fatan alheri a koda yaushe. Ba bai Hajiya Aisha ba, kowa da kowa.
Gaskiya ne.
Mun gode, mun gode. Wannan maganin ma zan siyo a jira ta wani turare.
To an
Ba ta zuwa a jira. Zan sai turare in kira ta. Insha Allah zan yi kisa. Wannan sati.
Eh. Duka ɗaya zaka yi?
Duka ɗaya.
Duka ɗaya zaka yi. To amma ta ce abin da tace in gaya maka Hajiya Aisha, kace da Allah wai wannan tattakin da kake yi.
Gudun nan.
Eh, tattaki.
Lagada ba zai
A'a, ba gudu ba ne, ba gudu ba ne, tattaki ne.
To ai wallahi Lagada ya ce shi wannan sunnar sunnar damban sa ne.
Eh. Ai ba gudu ba ne, tattaki ne.
Ka san akwai ko a sallah ko mustahabai.
Eh.
Akwai shika-shikai, akwai farilla da sauransu.
Eh.
Ni shika-shikai na tsallake igiya ne ai.
Na dambe.
Na dambe.
To a gurguje Musbahu, waye kuma wanda za mu kirawo shiga?
To yanzu wanda ya rage Dan Aliyu Zaki.
To ina Dan Aliyu, Dan Aliyu muke jira, gashi Dan Aliyu yana hanya dai ya ƙaraso domin ya zo ya karɓi nasa saƙon.
Kuma Dan Aliyu Zaki
Lagada da dogon da garkuwan dunan bata nemi ba.
Gaskiya
Sai Bahagon Shagon 'yan sanda.
Sai Bahagon Shagon 'yan sanda.
Shi ma ba mu gan shi ba.
Shi ma ba mu gan shi ba, amma za a iya wakilta wani sai ya amsan masa.
Sun mai kira gaggawa.
Eh, sai ya amsan masa.
To Bahagon Shagon 'yan sanda za mu ba da wakilcin nasa a ajiye masa.
Eh.
Tunda dai ina ji baya.
Za a ba Lagada ne ko?
Mai gidansa za mu ba, ko mu ba Katangar Sukari mai gidansa ya ajiye masa.
Eh, sai mu ba Katanga suka eh gaskiya shine.
Eh, mai gidansa ba.
Eh.
To kai ɗan
Garkuwan Duna, mun sallame ku da kai da Lagada. Dan Aliyu dan Shago, kai muke jira ka shigo wannan fili domin ka karɓi naka sako din. Ga Dan Aliyu dan Shago nan dai ya taho yana taku daidai domin ya karɓi nasa sako ɗin a wannan lokaci.
Muna jiran Ajido.
Katanga Sukari, za ka iya shigowa ka karɓi wa Bahagon 'yan sanda, kai tunda kai mai gidansa ne.
Mai gidanka, yaronka.
Yaronka ne. Ka shigo wannan zaure domin ka karɓi wa Bahagon 'yan sanda.
Bismillah.
Ga mai gidan Bahagon 'yan sanda nan zai karɓan wa Bahagon 'yan sanda nasa kuɗi ɗin.
To, a gurguje jirgin Hajiya Aisha daga Amerika, alhamdulillah, Dan Aliyu, jirgin Hajiya Aisha ne suka maraba daga Amerika. Wannan na ji ba wanda ba ta taɓa ba. Sai a bawa Dan Aliyu Zaki ₦3,000. Bismillah, rige, me za ka ce wa Hajiya Aisha?
Hajiya Aisha, Allah ƙara arziki, mun gode, Allah saka.
Ɗaya,
Ta ce ka ci gaba da dukan 'ya'yan Kudawa.
Hajiya Mariya.
Hajiya Aisha, Hajiya Aisha daga America.
Hajiya Aisha. Eh.
Eh.
Ta ce ka ci gaba da narka, ta ce duka ɗayan nan ka ci gaba da yi.
Ga kuma na Bahagon 'yan sanda wanda ga mai gidansa shine zai karɓar masa tunda baya nan. Katanga, bismillah, wannan na yaron ka ne.
Wannan saƙon Bahagon 'yan sanda ne wanda mai gidansa zai amsa masa, gashi nan.
Eh.
Eh, ₦3,000 shi ma da aka ce a bashi.
Wanda Hajiya daga America, Hajiya Aisha.
A yi sai ka wakilce shi kaɗan yi wa Hajiya Aisha godiya.
Masha Allah. Hajiya Aisha ta aiko
Eh.
Hajiya Aisha ta aiko
daga ƙasar Amerika.
Eh.
daga ƙasar America.
Kai, mun gode sosai. Allah ya ƙara arziki. Allah ya rufa miki asiri.
Amin amin.
Duniya da lahira.
Amin amin.
Mun gode, mun gode.
Hajiya Aisha, wannan saƙo na jama'a suna jin daɗin wannan saƙo da ke aiko musu, musamman 'yan dambe da duk kowa da kowa da kika aiko wannan saƙo. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarki albarka. Allah sa a rabu da iyali lafiya da 'ya'ya da iyaye da sauransu. Wai bagon Musbahu, wa ya rage yanzu kuma?
To yanzu dai wanda ya rage mana Ajilo ne.
Ajilo Rafari wa ba mu san wa zai wakilci Ajilo Rafari ne, Ajilo maroƙi.
Ajilo da Fari baya nan.
Allah.
To bayya da Dogo ɗan Maiduguri, ka shigo wannan zaure domin ka wakilci
To Hajiya Aisha, mun gode fa.
Eh.
To.
Da kika gwangwaje mana yaranmu da kuɗi naira dubu dubu.
Eh. Gaskiya.
Dubu dubu.
Yan dubu dubu ga su nan dubunnai ba.
Gaskiya.
Ɗan dubu dubu, wani mai biyar, wani mai 10,
Eh.
Gaskiya ne.
wani mai uku, wani mai huɗu.
Eh.
Kai Hajiya Aisha, Allah ya ƙara arziki. Mun gode.
Shelters. Eh. To a gurguje ga bayya Dogo ɗan Maiduguri kenan inda zai wakilci Ajilo da shi da sauran maroƙa ko?
To. Eh, Ajilo wato Eh, shi da sauran maroƙa Ajilo dai ina ji su uku ne.
Maroƙa nawa ne ne?
Eh to ba shi nasu ɗaya, biyu, uku.
Eh.
Saƙo daga Hajiya Aisha ta birnin America.
Sako daga Hajiya Aisha.
Me za ka ce mata?
Sai dai in ce mata Allah ya saka da alheri.
Eh.
Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya ƙara buɗa mana gaba ɗaya.
Amin amin. Amin amin. To shikenan.
To masu kallo, ina ga akwai saƙon da ya rage ne Musbahu?
To masu kallon mu dai wanda saƙo wanda ya rage na mutum ɗaya ne.
To wane ne?
Mutum ɗaya ina ji shine wanda saƙonsa ya rage mana, wato Dogo ɗan Maiduguri.
Eh, Dogo ɗan Maiduguri ko?
Dogo ɗan Maiduguri shine saƙonsa ya rage mana kaɗai, wanda shi kuma Dogo ɗan Maiduguri muna sa ran ba mu sani ba ko zuwa anjima, amma a gurguje akwai shi ma mai gidansa, shi mai duniyar dambe kenan, tunda shi ke bashi kuɗin abinci.
Eh.
Mai duniyar dambe sai zai zo ya karɓan masa nasa saƙon wanda in ya karɓan masa kaga sai mu abin nan.
Sai ka zo ka wakilci Dogo ɗan Maiduguri.
To mai duniyar dambe, ga saƙo na daga Hajiya Aisha Ali Terminator mai duniyar dambe kenan wanda aka ce a bawa Dogo ɗan Maiduguri, ga saƙonsa, me zaka ce wa Hajiya?
Ali Terminator mai duniyar dambe kenan.
To Hajiya Aisha, mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alheri. A jiya mun ma na ga sako na kuma mun gode, mun gode, mun gode, Allah ƙara danƙon zumunci kuma Allah ƙara arziki.
Amin amin.
To Hajiya Aisha, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Eh, mun sallami wannan mai gidan Dogo ɗan Maiduguri.
Mai gidan mai dogon mai duniyar dambe.
Eh, sai a gurguje Musbahu, Ali Terminator. Su masu kallon mu da sauraron mu, gashi an mun gama bawa 'yan dambe saƙon su na Hajiya Aisha da kuma waɗanda suka aiko da saƙo irin Muhammad Idris daga jihar Neja da kuma Baba Boss daga ƙasar, wato daga jihar Borno. To ita Hajiya Aisha, Musbahu, ka san mu kanmu bata bar mu a baya ba ai.
A Aisha ai daban ce.
Eh? Wanda ni kaina ta gwangwaje ni da ₦10,000.
Gaskiya ne, ni ma haka.
Kai ma Musbahu ta gwangwaje ka da ₦10,000.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
Su kansu Ali Terminator da Bigi mai duniyar dambe da kuma Mamman Skifa mai dambe su ma ta gwangwaje su da naira 10,000.
Ma ba su 10,000. Gaskiya ne.
To me za mu ai ba abin da za mu cewa.
Wallahi ba abin da za mu ce.
Ta taɓa ko'ina, ta taɓa 'yan jarida, ta taɓa 'yan dambe, ta taɓa maroƙa, ta taɓa referees.
Ta taɓa ta taɓa ƴan dambe Eh. Wannan jirgin na tafi na gaya ma ya ɗebo mutane da yawa.
Ta taɓa makaɗa kuma. Ya ɗebo mutane da yawa.
Duk ta ɓangaren gidan dambe ina ji ba inda ba a taɓa ba. Eh, so kuma alhamdulillahi kamar yadda kuke gani mutane al'umma, wannan abu ba ƙaramin jin daɗi muke ba. Saboda su kansu 'yan damben wannan watan da aka yi kowa ya zo ya samu, wani dama yana cewa ya tashi bai da kuɗi, wani bai da kaza, to alhamdulillahi yanzu sun sassamu kuɗaɗe da yawa kuma sun ji daɗi.
Kuma abin da na manta musu ba ma ban faɗa ba, shi Muhammad Idris ɗin nan ₦14,000 ya aiko da shi.
Eh.
Na manta, ka a gafarce ni da Allah.
Na'am.
₦14,000 ya aiko da shi, ya ce kai ma in baka ₦1,000.
Okay.
Na sha'afa ne.
Okay shi okay.
Ga ₦1,000 ka Muhammad Idris daga jihar Neja ba.
Okay.
Ga shi nan shi ma ya ce a baka ₦14,000 ya aiko da shi, ya ce a bawa Bahagon Alkawa da ₦7,000, ni Ali ɗan jarida in ɗauki ₦3,000, Sai ya ce a bawa garkuwan yayan Tarasa ₦1,000, shagon Aisha 1,000, autan Aishan 1,000, Musbahu Kano 1,000.
Na'am na'am. To.
Kaga ya zama ₦14,000 kenan.
To ga ta ma na karɓa, Allah saka da alkhairi, na gode.
Muhammad Idris.
Muhammad Idris, godiya nake yi da wannan saƙon da kuke ba mu. Ka gani ma ko magi na tura Asiya fa, muna godiya fa. Wallahi muna jin daɗi.
Hajiya Aisha, na karɓi saƙo na wajen Musbahu ₦10,000, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya, Allah ya sa a rabu da iyaye da 'ya'ya da ƴan uwa duka lafiya, kuma Allah ya sa abin da aka je nema a ƙasar Amerika ɗin nan Allah ya ba da sa'arsa, Allah kuma ya sa a same shi in Allah karma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi Hajiya Aisha. Musbahu, me za ka rufe mana da shi?
To a Ali Muhammad, a gurguje gaskiya na ji daɗi sosai da wannan abu da ya faru ga su 'yan dambe da mu kanmu da maroƙa gabaki ɗaya. To Ali Muhammad dai ina kyautata kamar wanda saƙo da na faɗa a farko akwai Ado Yelo wanda mazaunin Legas ne amma ɗan Maiduguri ne London ciki. Wanda Ado Yelo nan yana wa 'yan dambe hidima sosai a Legas. Da yawa duk ɓangaren kudu kudu ne amma Jamus ne shi ɓangaren kudu gurma da duk yana taimaka musu wallahi in suka je Legas. Kai bai ƙyale kowa ba, har mu 'yan jarida wani lokaci haka muka je gari za a yi dambe a nan, zai hau jirgi ya je garin don ya kalli dambe.
Gaskiya.
To alhamdulillahi, wanda ya ce a bawa Tulan Shagon Tuwo ₦1,500, kaga Tulan Shagon Tuwo ma shi ma saƙonsa dai yana nan aje tunda baya nan, amma in Allah da shi ma muna jiran sa mu zo mu bashi wannan saƙo. Sannan ya ce Aliyu Muhammad kai kenan ya ce a baka 500, ni Musbahu in ɗauki ₦1,000. In ji shi wannan Ado Yelo kenan.
To Ado Yelo, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara dukiya albarka.
Yawwa, Ado Yelo. Okay, sorry. Eh, Ado Yelo shine ya ba da ₦500, ya ce a baka, ni Musbahu in ɗauki naira dubu ɗaya.
To Allah ya saka da alkhairi Ado Yelo.
Ba abin da za mu ce wa Ado Yelo sai dai mu ce Allah saka da alkhairi. Yanzu kaga a cikin wannan saƙo da ya bayar ya ce Alasan za a ba Alasan 5,000. To Alasan shi ma ya ɗan je wata unguwa.
Eh, amma Allah muna sa suran Alasan yau ɗin nan Allah ya yarda insha Allah zai dawo.
Amma muna jiran sa zuwa anjima. In anjima kaɗan zai dawo insha Allahu rabbi za mu ba shi wannan saƙo na Ado Yelo. To a gurguje dai.
To Musbahu, masu kallon mu da masu turo waɗannan saƙuna, mutanen da suke nan gida Najeriya da mutanen da suke masoyanmu da suke ƙasar Amerika da masoyanmu da suke ƙasar Saudiya da masoyanmu da suke ƙasar Ghana da masoyanmu da suke ƙasar Cote d'Ivoire da masoyanmu da suke ƙasar Mali da masoyanmu da suke ƙasar Venezuela da kuma masoyanmu da suke wato ƙasar Saudiya, duka mune muku godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare da ku, Allah ya kare ku, abin da kuka je nema Allah ya ba ku, Allah kuma ya sa ya rufa muku asiri duniya da lahira. Mu ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ali Mama, a ƙarshe zan gaya wa masu kallo da saurare muna fa sai da shaddodi dai kamar yadda nake sabawa da takalma duka yadika da kuma maganin sanyi.
Da kuma maganin sanyi, da kuma maganin sanyi ko?
Maganin sanyin nan yau gashi ma nace bari mu nuna wa duniya ta gan shi. Kun ga ɗaurin sa nan ₦200 ne ake duk inda kake in Allah da za a iya kai maka idan ka sha wannan sau biyu.
Kuma abin da na manta musu bawu
In Allah ya yarda duk wani mataccen sanyi da yake wurga in ka fitsara ka fitsarar da shi insha Allah.
a ciki za ka zubar da shi. Abin da na manta musu ba ban faɗa ba shine mun yi program biyu ban manta na faɗi cewa lallai na karɓi saƙon Kamaye na ƙuli-ƙuli wanda ya aiko min da shi, Kamaye daga jihar Neja. Na amsa saƙonsa na ƙuli-ƙuli.
To kai Aliyu Muhammad wannan kuli-kuli Allah na tuba kai da sarkin cin kuli-kuli ne. Ni kuli-kuli ma ban ga kalarsa ba. Ai ya kamata ka yi wani kuli-kuli in ci mana.
To za ka ci ƙuli-ƙuli Musbahu.
Eh, kai kaɗai ka je ka killace kuli-kuli za ka cinye. Ni ma in ci kuli-kuli dan kai maci kuli-kuli ne.
Za ka ci ƙuli-ƙuli Musbahu, za ka kawo ƙuli-ƙuli.
Eh? Ban sani ba ko mai duniyar dan ba an kama kuli-kuli.
Kamaye Kamaye saƙonka ya iso Allah.
Kai ma baka kuli-kulin nan ba. A shi Aliyu Muhammad akwai cin kuli-kuli. Ai shi kaɗai ya ɓoye kuli-kulin sa zai cinye.
To Kamaye, na ga saƙonka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Sai wannan wanda zai ban sarautar nan shi ni na ji har yanzu ba a naɗa ba ai wannan sarautar.
Sannan matasan Gedawa.
Eh, Sardaunan matasan Gida.
Sardaunan matasan Gedawa yana nan shi ma yana ta abun nan.
To muna godiya Sardaunan matasan Gida.
Sannan Aliyu Muhammad ban manta ba akwai wannan bawan Allah Abdullahi wanda yake Ikara Ghana.
Akwai
Kai Abdullahi ya ce duk yanayin mana yana gaishe da mu kuma insha Allah rabi ya ji labarin ajin mu kuma in Allah ya yarda yana nan akwai ƙoƙarin da yake yi insha Allah.
Musbahu, akwai Alhaji wato Aliyu mai zinare. Alhaji Aliyu mai zinare wanda shi ma gaskiya masoyinmu ne, masoyin Jamus zalla. Kuma shi ma na gaya masa ajanmu ya ce in Allah ya yarda, in Allah ya yarda za mu ga saƙo.
Gaskiya ne.
Insha Allah rabbi na sa an gaya masa, kuma insha Allah rabbi ni ma na neme shi na gaya masa, to ya gaya mana cewa insha Allah rabbi saƙon mu zai zo. Akwai Alhaji wato Muhammad Sani da ke wato birnin Kebbi ya wuri mai Royal kenan, mai gidan autan na Aisha Gurmaɗa.
Sani Royal, na'am.
Shi ma mun gaya masa saƙon ajanmu, shi ma ya ce insha Allah rabbi Za mu ga saƙo alfarma annabi Muhammadu.
To alhamdulillah.
Akwai manya-manyan masu gidajen mu da irin su Alhaji Zurmi, duka mun gaya musu wannan, kowa da kowa.
Kowa da kowa, Dukkan mutanen mu na faɗin duniya muna gayyata kowa da kowa ajin mu.
Wannan aji namu na wanda za a yi ranar Leda.
Gabaki ɗaya ba mu ƙyale kowa ba, mu ne muku fatan alkhairi.
Kuma waɗannan 'yan dambe musu bawu, abin da muke so, muna so mu zo da wani sabon salo ne a harkar nan ta dambe, shine haɗa kan 'yan dambe.
Gaskiya wannan yana da kyau ai.
Wannan shine muke so mu zo da shi.
Saboda zumunci, a dinga zumunci.
yau saboda ya zama 'yan damben ba gaba tsakaninsu.
Amma in an shiga fili A raba, a ware ta. Amma ban an fito kuma a zama duk ɗaya ne saboda wasan zai fi nishaɗantuwa da abubuwa, eh.
A zama abu ɗaya. Zai fi nishaɗantarwa. To insha Allah haka muke so mu kawo wannan salon Allah da za mu dinga haɗa kan 'yan damben duk inda suke. Nan gaba za mu zo mu dinga kawo muku shirye-shiryen su suna cin abinci tare.
Insha Allah.
Insha Allah rabbi. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun gode.